One, two, three, come on!
Come on, come on.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku. A kamar yadda muka saba kawo muku darasussuka a wannan channel ɗin. To insha Allahu yau ma mun zo muku da wani darasi. A darasinmu na yau shine zai bayani akan ba wai wani application ne za mu kawo muku wanda zaka je ka nemo shi a Play Store ba, ainihin setting ne a cikin setting ɗin wayarka na Android. A cikin shi za mu maka darasi yau insha Allahu rabbi, kuma ka kula sosai ka gani. A da yawa akwai wani lungu a cikin setting wanda ana kiran shi developer option. A shi wannan developer option ɗin yakan iya ɓuya, ba kowa ne ya san yadda zai fitar da shi ba waya. To za mu bayanin yadda zaka fitar da wannan developer option ɗin, sannan kuma maka bayani akan amfanin shi wannan developer option ɗin. Yana da tsare-tsare a cikin shi kashi daban-daban, a aƙalla za su kai kashi sama da guda 10 ko kashi 5, a fiye da yadda kake tsammani. Kawai a taƙaice mu dai za mu ma bayani akan abu ɗaya zuwa biyu hakan nan. A na farko bayanin da za mu yi, za mu yi bayani akan yadda za ka fitar da wannan developer option ɗin idan babu shi a wayarka. Sannan na biyu za mu maka bayani akan yadda za ka rage limit ɗin application ɗin da yake aiki ba tare da izininka ba. A idan na ce application ɗin da yake aiki ba tare da izininka ba, yawanci application idan ka buɗe data shi da kanshi kawai zai kama aiki ba tare da ka san yana aiki ba. Misali kamar WhatsApp ko Facebook ko da sauran dai wasu chat chat hakan nan. To abin da za ka yi shine a wannan developer option ɗin akwai inda za ka dakatar, ka ce yanzu kai a wayarka nan kana son application ɗaya ne kake son zai aiki, ko application biyu ne kake son za su yi aiki kawai kwata-kwata. Idan ba wannan guda biyun ba, shikenan ba wani application da zai iya yin aiki dan kanshi. A misali idan ka shiga ka saita application biyu ne, to misali ba za su wuce ƙwaya biyun ba, da wanda kake aiki da wanda baka sani ba. Misali duk wanda ka shiga zai yi aiki, amma idan baka shige shi ba zai yi aiki ba. Shine ma'anan wannan dakatarwan. Ba wai zaka dakatar da shi kwata-kwata ya daina aiki a wayanka ba ne, a'a, ina nufin zaka dakatar da shi daga yin aiki ba da izinin ka ba. A don haka mu shiga cikin darasin kai tsaye kamar yadda muka
Kai tsaye. A kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shiga cikin setting. A to kasancewar yadda wayoyi suke mabambanta daban-daban, kai tsaye dai ga yadda wayar mu take mu. So kai naka idan ba haka take ba dai, abin da zaka lura da shi shine zaka duba a ina about phone yake a wayarka. A yanzu ga about phone nan, sai ka danna kanshi kamar haka. Kamar yadda kake gani yanzu gashi mun danna about phone, ya kawo mu wannan waje. To a nan wajen ga inda aka rubuta build number ɗin nan. To idan wayanka ka nemi wannan developer option ɗin ka rasa kenan, shine zaka shigo wannan waje na about phone. Idan ka shigo wannan about phone ɗin, sai ka sauko ƙasa, ga inda aka rubuta build number ɗin nan. To inda aka rubuta build number ɗin nan, ana so zaka yi clicking ɗin shi at least sau uku a tare immediately hakan nan, ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu. A to kamar yadda kuke gani, mu already mun riga mun buɗe wannan developer option ɗin, shi yasa ba zai nuna mana ba. So amma a nan wajen kana dannawa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, zai nuna maka cewa yanzu ka yi activating ɗin developer option naka. Shikenan, yanzu ka gama da wannan gefe kenan. A yanzu zaka fita daga wannan waje, sai ka koma yanzu kamar a nan mu inda aka rubuta more setting ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. To a nan wajen idan ka zo zaka samu wannan developer option ɗin. A gashi nan a nan developer option kamar yadda kuke gani. To yanzu gashi nan kai tsaye, yanzu mun nuna maka yadda ka fito da shi fili ya fito cikin wayarka kai tsaye kenan. To yanzu sai mu nuna maka amfanin da yake cikin shi kuma kamar yadda muka alƙawaranta. A kai tsaye zaka taɓa kan wannan developer option ɗin haka. To yanzu gashi ka taɓa wannan developer option ɗin kamar yadda kake gani. So waya Allah zaka same shi a rufe kamar haka. Idan ya zo maka a rufe kamar haka, to zaka buɗe shi kamar yadda kake gani haka, ka yi allowed nashi, shine yanzu ka ainihin wato buɗe shi kenan. To kamar yadda muka alƙawaranta muku, darasin da zamu yi a cikin shi shine mun yi bayani akan yadda zamu dakatar da application daga yin aiki ba tare da izinin mu ba. To shine yanzu shine abin da zamu nuna muku kenan kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, zaka sauko ƙasa ka nemi wannan ainihin guri, yawwa. A kai tsaye to idan ka lura a nan wajen, gashi nan da aka rubuta ma background process limit. To a nan za ka yi wannan aiki kamar yadda muka gaya muku. Za ka zaɓi kalan application da ko kuma za ka zaɓi yawan application ɗin da kake so su maka aiki, ɗaya ne ko biyu ne. To kai tsaye ga nan jadawalin wannan guri, gashi nan ya ce ma standard limit. A da ka zo za ka same shi a wannan standard limit ɗin. To idan ka same shi a wannan standard limit ɗin, to ba shi da limit na iyakan application da za su yi aiki. Kowane application zai iya yin aiki da network ɗinka ba tare da ka ba shi izini ba. Amma a nan wajen gashi nan da aka rubuta 1 2 3.
Sai ka ɗauki application ɗaya ne ko application biyu ne kake son yayi aiki yayin da ka buɗe datan ka. Idan ka buɗe, misali ka bar shi a guda ɗaya, to duk application ɗin da ka hau shine kawai zai iya yin aiki. Sauran application ɗin kuma idan ka fita a wannan, shi wannan zai dakata. Idan ka hau wancan, wannan ya kama aiki. Idan ka fita a wannan, wannan ya dakata, wannan ya kama aiki. Dai da haka dai ake aiki da wannan waje na background process limit ɗin nan kamar yadda kuke gani. To insha Allahu rabbi wannan shine nan muka kawo ƙarshen wannan darasin namu kamar yadda muka alƙawaranta muku. Abin da za mu iya nuna muku kenan a cikin shi.
Fatan kun ji daɗin wannan darasi da muka karantar, ko in ce wannan darasi da muka koyar muku, da fatan kun ji daɗin shi. Kuma yadda muka yi muku alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku darasussuka. Da haka ku yi haƙuri ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda daga zarar mun ɗora wani sabon darasi za ku iya samun shi kai tsaye.